To, na biyu kuma, mutane suna ta magana akan shari'ar zaɓe da ake yi a Kano. Kamar yadda aka sani, mu kullum muka yi magana a cikin harkar siyasa, ba ma ɗaukan wani matsayi akan wata jam'iyya ko wani ɗan takara. Abin da muke kira ko da yaushe shine a yi adalci. Abin da ya kamata a yi, a yi. Shari'a, muna kira ga dukkan wanda suke da hannu a cikin shari'a da alƙalai da wanda suke magana da su, su tuna da umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala inda ya zancen ya ce ya alladhina qumu qawwamina bil qisti shuhada lillahi, ko kuma qumu qawwamina lillahi shuhada bil qisti. Duk ya faɗa cewa a tsaya saboda Allah kuma a tsaya akan gaskiya. Ya ce kada ƙiyayyar da muke yi ga waɗansu ta sami rashin adalci. Saka Ƙur'ani ya zo da ayoyi da yawa, da yawa, da yawa suke umarni akan adalci. Kuma dukkanin musulmi na kirki ya kamata ya kira ga adalci kuma ya farin ciki idan aka yi adalci. Rashin adalci wannan hanyar shaiɗan ce, hanyar Iblis. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya ba wa su alƙalai ikon yin adalci. Allah Ubangiji ya sa a dukkanin shari'o'in da ake yi ba ma na Kano ba, ko ina, Allah ya ba su ikon tsayawa akan gaskiya. Duk inda aka ce al'umma ta yi zaɓe, su tabbatar da abin da al'umma ta zaɓa. Wannan shine abin da zai taimaka wa dimokuraɗiyyarmu, shine zai taimaka wa zaman lafiya, kuma shine zai rage mana musibu a cikin ƙasa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya yi riko da hannun alƙalan, ya ba su ikon yin abin da ya dace da abin da ya kamata. Kuma al'umma, Allah ya sa a yi musu adalci, abin da suke so, Allah ya tabbatar musu da shi. Wannan shine kaɗai abin da zan faɗa. Ba na shiga cewa a taimaka wannan ko a yi wa wannan. Mu abin da ya dame mu kawai abin da al'umma suka so, a yi musu adalci a kai. Kuma shi rashin adalci baya haifa komai wanda yake na alkhairi. Idan mutane suna gani suna da iko, za su yi rashin adalci, su ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akwai mai iko sama da su, akwai mai mulki sama da su, akwai kuma mai hukunci sama da su. Kuma wanda yake son ya ga daidai, to shi ma ya aikata daidai. Alƙalai kuma amana ce a hannunsu. Allah shi ya naɗa su wajen, ya ajiye su don su yi adalci. Sun san hukunce-hukuncen da suka yi a baya, ya rage nasu. Bayan zubar, in suka yi rashin adalci, bayan zubar da mutuncinsu da ɓata sunansu a duniya, su gamu da Ubangiji da musibarsa a lahira. Saboda haka su tuna Allah, su yi abin da yake daidai.